أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka ta Sunna TV a wannan lokaci mai tsada, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina ƙara jinjina mana da mana addu'o'i da fatan Allah Ta'ala ya mana muwafaƙa a cikin rayuwarmu baki ɗaya, ya tabbatar da mu akan aƙidar Musulunci, mu rayu cikin addinin Musulunci, mu ba da gudumawa wa addinin Musulunci, kuma mu samu mu mutu muna musulmi, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Muna fata Allah Ta'ala ya sanya mu rayuwarmu ta zama ƙaruwa da ci gaba ga addini, ga Musulunci da musulmi baki ɗaya, kuma ya ta zama, muna fata Allah Ta'ala ya kare mu daga abin da zai kau da mu daga wannan addini mai tsada na Musulunci. Kamar yadda masu bibiyar wannan tasha mai albarka suka sani, mun faro wani shiri da suna Hangen Nesa, wanda a baya mun yi darussa da ba su gaza 14 zuwa 13 zuwa 14 ko wani abu makamancin wannan ba. Wasu 'yan dalilai suka sa muka ɗan dakata, kuma yanzu gashi alhamdulillahi za mu ci gaba da wannan shiri mai albarka. Abin da muke a cikin wannan shiri shine abubuwan da suka shafi alƙiblar musulmi, ci gaban musulmi, bunƙasar musulmi, menene matsalolin al'ummar musulmi a duniya da kuma musamman a Najeriya, musamman kuma a duniyar musulmi da ke magana da yaren Hausa, wanda da shi wannan tasha mai albarka take yaɗa shirye-shiryenta. Menene matsalolin da ke fuskantar al'ummar musulmi a ɓangaren addininsu da aƙidarsu da ibadansu da da'awar Musulunci? Me ke fuskantar musulmi na ƙalubale a babin tattalin arzikinsu? Me ke fuskantar al'ummar musulmi a babin zamantakewa, a babin abin da ya shafi tarbiyyar yara, abin da ya shafi zamantakewan aure, abin da ya shafi musamman abubuwan da suka shafi jagoranci da rayuwa mai inganci ga musulmi, musamman a babuka daban-daban na jagoranci, na tattalin arziki da sauran abubuwan da suke da alaƙa da waɗannan ɓangarori? Yaya za mu yi mu yi wa waɗannan matsalolin kallo ba irin kallo na wato mutuwar zuciya da sarewa ba, kallo irin na mai hangen nesa, kallo irin na mai yin tunani mai kyau, kallo irin na wanda a shirye yake ya gane kuskurensa ya gyara, kallo irin na mutumin da ba tunaninsa me zai ci yau kawai ba, me zai ci gobe ba, tunaninsa yaya da shi da iyalansa da al'ummansa da addininsa da mutanen garinsa baki ɗaya za su gudu tare su tsira tare, ba wai a yau kaɗai ba, me zai je ya komo shekara 10, shekara 20, shekara 30, shekara 100 masu zuwa. Mun kira wannan shiri da suna Hangen Nesa saboda buƙatar musulmi ya zama tunaninmu muna kallon abubuwa ne da tabaran hangen nesa, kamar yadda Bahaushe ya faɗi. Ba tunanin kawai me za mu ci yau ko me za mu yi yau, me za mu samu yau ba. Da yawa daga cikin al'ummar musulmi, kamar yadda nake yawan maimaitawa, da yawa daga cikinmu idan ka kalli kusan dukkan ɓangarorinmu na rayuwa, ba ma ɗaura abubuwa akan hangen nesa. Tunani mai cin dogon zango, abinda ake cewa long term vision ko long term planning, tsari na wato abinda zai ba mu natija mai girma mai ɗorewa, amma ba a yau ba, a gaba a rayuwarmu. Shi yasa wato za ka ga idan mutum zai shiga makaranta ta addini ta Islamiyya, to galibi zai ce ya je shi ne makarantar Islamiyya ko makarantar addini don ya samu na sallah. Ma'ana bai shiga da babban buri ba na ya zama nan gaba ya zama malamin addini, ya zama yana da karatu mai zurfi a cikin addini, ya zama yana cikin wato waɗanda suke da alfiqhu fiddin, Kamar yadda Allah Ta'ala ya ce liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabi addu'a, Allahumma faqihu fid din. Ba sa shiga da tunanin wato a samu ilimin da nan gaba zai Galibin mutanenmu haka suke idan sun shiga harkar neman ilimi. To haka idan abin da ya shafi harkar kasuwanci ko neman kuɗi ko sana'a, galibi ana shiga ne da tunanin wai na je neman na cefa ne. A'a, babu, galibi ba a shiga kasuwa ko sana'a da tunanin a faɗaɗa ta nan gaba, nan da shekara 5 ta zama kaza, nan da shekara 10 ta zama girman ta kaza, nan da shekara 20 ta kai mataki kaza, nan da shekara 100 ya zama koda bayana ne. Abinda wani ya rubuta wani littafi da suna Built to Last, wanda an gina kasuwar ce, an gina sana'ar ce, an gina tsarin wannan harka ta neman kuɗin ne da tunanin ta yi shekara 30, shekara 300, shekara 200, shekara 500. A sauran sassa na duniya za ka ga kamfanoni da aka gina su ana maganan suna bikin cika shekara 150, suna bikin cika shekara 200, suna bikin cika shekara kaza. Amma mu a babin tattalin arzikinmu galibi muna yin abin da ake cewa one man business ne. Duk wanda ya shiga kasuwa is a sole proprietor, kawai yana sana'arsa ce shi kaɗai. Ran da ya mutu to an yi addu'ar rufewa a sana'arsa. Da haka duk abin da muke yi idan a zamantakewa ne haka za ka gani. Ba wanda yake da tunanin idan yau zai yi aure ne, ga irin kalan yara da yake so ya haifar wa al'umma, ga irin abun da yake so iyalinsa su zama nan da shekara 500, nan da shekara 200, nan da shekara 100, nan da shekara 50. Galibi wannan baya cikin tsarinmu. Da haka a cikin komai, a zamantakewanmu, a harkar iliminmu, a harkar sana'armu, a harkar tattalin arzikinmu, a harkar addininmu, a harkar da'awanmu, galibi mun shiga mazhabar yan ya talallaɓuna ne, lallaɓawa muke yi, ba tunaninmu mu samu nasara mai girma ba. Kawai komai za ka ji an ce mata yassara. In ka je ka makarantar jami'a za ka ga ɗalibai na jami'a suna karatu, amma sai ka tambayi mutum sai ya ce maka shi abin da yake yi war against carry over. In a jami'a yake, in a sakandare ne ya ce ma war against F9. Kawai in dai bai faɗi ba to ba burinsa ne ya ci jarrabawa mai girma ba. Babu wani buri, babu wata manufa, babu wani tunani na wato cimma wani abu mai girma a nan gaba a rayuwa. Da haka idan suka zo karatu za ka ji sun ce muna yin karatu ma mata yassara ne, wai Qur'ani ma ya ce mata yassara, faqra'u ma tayassara min alqur'ani. To kaga wannan duk tunani ne wanda muke buƙata mu canza shi a cikin al'ummarmu, wanda kuma a cikin wannan shiri na Hangen Nesa abinda muke gabatarwa kenan. A cikin shirye-shiryen da muka yi a baya mun yi dubi zuwa ga muhimmancin wannan maudu'i na hangen nesa, wannan babi na tunani mai zurfi, long term planning ko focus ko visioning, abinda ake cewa tunani wato mai cin dogon zango. Mun nuna muhimmancinsa a cikin darussan da muka yi. A darasi na farko, bayan mun yi bayani akan manufar wannan shiri na Hangen Nesa, muka yi bayanin manufansa, muka yi bayanin me muke so insha Allah mu dinga ɗauka daga maudu'ai muna tattaunawa. A shirinmu na biyu mun yi magana akan alkawarin Allah ga musulmi da musulunci a cikin ayoyin Alkur'ani masu yawa. Allah, menene abin da Allah yake nufi da mu a matsayinmu na musulmi? Menene abin da Allah yake so al'ummar musulmi su zama? Wani irin izza musulmi ya kamata su zama da ita? Wani irin alkawari Allah ya yi? Walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahun. Allah ya ta'ala ya faɗa mana izzar mu, abin da yake so, yana so ya ga al'ummarsa masu izza ne. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Alƙawarin Allah shine wannan al'umma din ita za ta yi ɗaukaka, ita za ta yi jagoranci a bayan ƙasa. In dai an yi imani, an yi aiki nagari, an yi aiki tukuru, an yi himma, ba a yi lalaci ba, an yi kazar-kazar, ba a yi zaman kashe wando ba, to al'umma ita za ta zama jagora. La yastakhlifannahum fil ardi, al'ummar za ta zama tana jagoranci a bayan ƙasa, a tattalin arziki, a siyasa, a zamantakewa, a mu'amala, a ilimi, a technology, a AI, a duk wani ɓangare na rayuwa. In dai muka yi imani, muka yi aiki nagari, to Allah zai ba mu jagoranci. Ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya a baya.
Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuma addinin da Allah Ta'ala ya zaɓa mana na Musulunci ba za a masa tsangwama ba, domin Musulunci zai yi ƙarfi. Allah Ta'ala zai ƙarfafa addinin Musulunci, ya tabbatar da shi a bayan ƙasa. Sannan in ma muna zaune cikin tsoro, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah Ta'ala ya ce wannan shine alƙawarinsa. To, mun yi bayani akan alƙawarin Allah a cikin Alƙur'ani da kuma yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan alƙawari ɗin a sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala ya ce: "Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun." Allah Ta'ala ya yi alƙawari cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Suna so waɗansu wanda ba mu ba, kafirai, suna da burin su ga sun kauda Musulunci, hasken Musuluncin nan da Allah Ta'ala ya kawo bayan ƙasa, suna son kauda shi. Amma Allah ya alƙawarin addinin Musulunci sai ya yi ɗaukaka. Wannan shine alƙawarin da Allah Ta'ala ya mana, kuma mun yi bayani a cikin darussan da muka gabatar, musamman darasinmu na biyu akan wannan. Hakanan kuma mun duba wato hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisai masu yawa cewa wannan addinin haƙiƙa sai Allah ya tabbatar da shi, la yutimmanna Allahu hadha al-amr. Kuma a wani hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari cewa wannan addini na Musulunci sai ya riski, sai ya shiga dukkan sassan duniya, sai ya shiga, babu wani gida na ƙauye ko na birni, in ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face Musulunci sai ya shiga, ko an ƙi ko an so. Ya ce bi izzi azizin aw bi dhulli dhalil. Da haka Musulunci zai yi ɗaukaka, musulmai ma kuma za su yi ɗaukaka. Wannan shine abin da Allah ya yi alkawari, kuma haka yake so ya ga al'ummar mu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu ne Allah Ta'ala ya sanya mu mu zama khairu umma, mafi alkhairin al'umma, wanda aka fitar da mu linnas. Menene ake nufi da linnas? Kaga mu mu zama wato don amfanan mutane, mu shiryar da su su fito daga ɓata su dawo kan shirya, mu kira su zuwa ga Musulunci, mu kawo musu mafita akan matsalolin rayuwa. Matsalolin nan na zamantakewa ne, matsalolin nan na wato tattalin arziki ne, matsalolin nan da waɗanda suke da alaƙa da wato gurɓatan yanayi ne, matsalolin nan da suke da alaƙa da kaza ne, na jahilci ne, bare kuma babba a cikinsu matsaloli da suke da alaƙa da aƙida da jahilcin addini. Wannan aikinmu ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah Ta'ala ya sanya mu al'umma madaidaiciya, 'yar tsaka-tsakiya, wanda bata da zafin kai, bata kuma da sakwasko, bata wuce gona da iri ta dama, bata wuce gona da iri ta hagu. Hum wasatun yarda al-anamu bi hukmihim idha nazalat ihda al-layali bi mi'zami. Mu a tsaka-tsakiya muke a aƙidar mu, a tsaka-tsakiya muke a ibadar mu, a tsaka-tsakiya muke a mu'amalar mu, a tsaka-tsakiya muke a dukkan ayyukan mu, a tattalin arzikin mu, a siyasar mu, a dukkan abin da ya shafi rayuwar mu. Da haka wannan al'umma tamu akwai abin da Allah yake nufi da mu, akwai abin da yake so ya gani tare da mu. Wannan mun yi bayani a darussa da suka gabata, musamman darasi da muka yi na biyu a baya. Kuma mun kawo hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani kan yadda al'ummar mu za ta kasance. Mun yi bayani a darasin mu na uku kan muhimmancin tsari a rayuwa. Wannan tsari ɗin a rayuwa na ɗaiɗaiku, a rayuwa na iyalai, families, a rayuwa na anguwa, a rayuwa na al'umma baki ɗaya, a rayuwa na gari, al'umma, a rayuwa na ƙasa, a rayuwa ta ƙasa, a rayuwa ta dukkan al'umma ta musulmin duniya baki ɗaya. Muka zo kuma muka yi magana a darasi na huɗu kan darussa da za mu iya fitarwa na rayuwa daga ƙissar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda nan ma mun fito da abubuwa da suke da alaƙa da planning daga Alƙur'ani, yadda Alƙur'ani ya koya mana cewa akwai buƙatan a yi planning na shekara 15 don a samu food security. To idan za a yi haka don a samu wadatuwar abinci a cikin shekara 15, to ashe kenan fita daga talauci, fita daga jahilci, fita daga ƙangin rashin tsaro, fita daga matsalolin rayuwa ba abu ne da kawai rana ɗaya za ka samu kanka ka fita ba. Sai ka yi tsari na shekara 5, sai ka yi tsari na shekara 10, sai ka yi tsari na shekara 15. Ba kuma abun nan wato ayar ta nuna cewa iya shekarun da za a yi ba kenan. Za ka duba yanayin abin da yake gabanka, sai ya zama ka yi tsari gwargwadon yadda wannan al'amari yake. Mun yi bayanai masu yawa a darasinmu na huɗu. Sannan kuma mun kawo wato hadisai a kan manufa waɗanda muka yi bayani a kansu, yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana tasa manufar a fili, cewa burinsa shine Musulunci ya isa dukkan sassa na duniya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allaha zawali al-arda fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha." Wannan manufa ce mai hangen nesa, har zuwa yanzu kuma manufar bata gama cimma ba. Da haka kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yana da manufar da ta wuce shekara 1400, domin nan gaba musulunci zai ƙara isa wasu sassa kuma musuluncin ya izza. Sallallahu alaihi wasallama ya koya mana wannan, kamar yadda muka kawo kuma hadisai na Khabbab ibn al-Arat da sauransu. Hakanan kuma a darasin da muka zo na shida, sai muka yi waiwaye, muka yi hulasa akan darussan da muka yi a baya. Sai muka yi darasi na biyar, inda muka kawo manufar halittar ɗan adam, muka kawo ayoyi na Alkur'ani da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke nuna mana muhimmancin manufa a rayuwa. Sannan kuma muka yi magana akan faɗin muhimman wato karantarwar addinin musulunci a darasinmu na takwas, inda muka yi bayani akan yadda musulunci yake so mutum yana da tsari da hangen nesa a ɓangarorin rayuwa na aƙida, ɓangaren aƙida, ɓangaren ibada da ɓangarori daban-daban na mu'amala, domin mu gane cewa da muke magana akan wato hangen nesa da manufa mai tsawo mai faɗi, to ba muna magana akan ɓangare ɗaya ne na rayuwa ba, muna magana akan abin da ya shafi aƙidar mu. Me muke da shi dangane da yaɗa aƙidar mu nan da shekara 30 zuwa shekara 50 da sauransu? Me muke da shi kan ƙara inganta harkar ibada a cikin al'ummar mu, a ɗaiɗaikun mu, a da matsayin mu na al'umma? Me muke da shi na tsari akan ɓangarori daban-daban na mu'amala? Mun yi bayanai akan ɓangarori daban-daban a darussan mu na tara zuwa wanda suka gabata. Mun yi magana akan abin da ya shafi zamantakewan iyali. Sannan muka zo daga ƙarshe ƙarshe ƙarshen shirinmu muka yi magana akan ina muke a yau a matsayinmu na musulmi bisa dukkan waɗannan al'amura ɗin. Muka fito da wasu daga cikin alƙaluma, kuma muka yi magana akan illar rashin hangen nesa a darasin da a wani daga cikin darussan da muka yi. Da haka mun yi ƙoƙari ne ya zama mun samar da kaman wani fandisho, mun samar da foundation, muƙaddima mai girma, mai ƙarfi dangane da wannan shiri na wato hangen nesa a darussan da suka gabata. 'Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallo da sauraron wannan shiri, wannan shine abin da wannan shirin yake tafiya a kansa. Babban makasudi shine mu canza tunaninmu, mu canza alƙiblarmu, mu tashi daga al'ummar da a yau ake mana dariya, mu koma al'ummar da take alfahari da kanta, ba kuma alfahari irin wanda musulunci ya hana ba, a'a, wacce take da izza irin wanda Allah ta'ala yake so ta samu. Mu ba al'umma ba ce da muka cancanci mu zauna cikin jahilci. Mu ba al'umma ba ce da ta cancanta ta zauna cikin talauci. Ba al'umma ba ce da ta cancanta ta zauna cikin ƙasƙanci. Ba al'umma ba ce da ta cancanta ta bi, al'umma ce da ta cancanci a bita. Mu ba al'umma ba ce da ta cancanta ta zauna ba ta intaji, ba ta production, ba ta iya samar da abubuwa masu amfani, sai dai ta yi consumption, ta jira wasu su samar, ta yi istihlakinsu, ta ci ta sha. Idan tana neman tunani, sai dai gwanjon tunani da wasu suka gaji da shi suka wurgo mu ɗauka. Mu ba wannan al'ummar ba ce. Idan tana buƙatar rigan sawa, ya zama kana jiran gwanjo, sai rigar da wani ya yi amfani da ita ya gaji da ita ya wurgo, ka ɗauka ka sa. Mota, sai dai ka samu gwanjon mota wanda wani ya gaji da ita a kawo maka, ka ji ana cewa ya hau mota giredi, wai sabuwar zuwa, ana nufin sabuwar zuwa daga Kwatano bayan wani ya amfani da ita. Tunaninmu gwanjo, rigar mu gwanjo, manufar mu gwanjo, ilimin mu gwanjo, littafin mu gwanjo, komin mu muna jira muna bi. To ba wannan ne abin da musulunci yake ba. Musulunci addini ne waɗanda suke jagoranci, daga zaran sun ga inda suke da rauni, to ba za su yi bacci ba sai sun cire wannan raunin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Wannan shine al'ummar musulmi, ba al'umma bace wacce take jiran ta bi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Duk inda musulmi suke da ƙalubale, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi tambaya cikin sahabbansa, ko zai juya ya faɗi wani, ko kuma ya yi shela cikin sahabbai, wa zai je ya kashe mana wannan wutar? Kissa ɗaya da za mu ɗauka watakila saboda lokacin, ita ce kissar Zaid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci ga nan waɗanda suke maƙiyanmu suna rubuto mana leta, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa babu aminci, suna rubutowa da yarensu, mu yi dictating, mu yi shifta, mu faɗa wa mai rubuta amsa da ya rubuta da yarensu, in ya ga dama sai ya rubuta abin da ya ga dama ya isar musu. Wato ba mu da tsari na ittisali mai kyau a tsakaninmu da su. Akwai matsalar Yare a tsakaninmu wanda ya zama mana badala da wato da kandagarki wajen tattaunawa da su da isar musu da sako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musulmi ba zai dogara da wani a irin waɗannan al'amura waɗanda suke sensitive, al'amura waɗanda suke da haɗari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, waye a cikin ku sahabbai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙalubalen nan wa Zaidu cewa je kaka koyo yaran. Zaidu ya ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ba da wannan aikin, tunda magana ake yi, magana ce ta fitar da musulunci daga ƙangi, daga wato wani abu na haɗari da zai iya sa abokan gabanmu su san wani sirrinmu ko su juya wani abu dangane da ci gabanmu, bari in tafi. Ya ɗaura wa kansa niyya, ya ce da na fita ban yi sati 2 ba, ban wuce sati 2 ba, face sai da na je, ya kira nisfu shahar, fama marrabi nisfu shahar, bai wuce sati 2 ba, rabin wata, sai da na je na koyo yarensu, yadda zai iya rubutu da yaren, zai iya magana da yaren, watakila ya rubuta baituka ma da yaren, watakila har tatsuniya in kana so, in kwatance kana so sai maka da yaren, ya zama ƙwararre a wannan yaren. To wannan ita ce al'ummar musulmi masu hangen nesa, saboda su hango me zai je ya dawo idan mun ci gaba da tafiya a yanayin da muke cikin nan, sai su ɗau mataki walfauru da gaggautawa ba da jinkiri ba. Wannan ita ce al'ummar musulmi da muke bukata, al'umma wacce take da hangen nesa, al'umma wadda take da manya-manyan manufofi, al'umma waɗanda take da babban buri, ba buri don jin daɗin duniya kaɗai ba, sai don duniyar ta yi kyawu a babi na gyara shirin tafiya lahira. Wannan ita ce al'ummarmu. Da haka a wannan shiri na hangen nesa, insha Allahu, za mu ci gaba da tattauna waɗannan mas'aloli a tare da 'yan uwa waɗanda suke bibiyan wannan shirin. Muna fata Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan shiri namu. Allah ta'ala ya sa wato wannan ya zama sanadiyar sake tunanin da yawa daga cikin mutanenmu. Da haka a nan gaba insha Allah a cikin shirin za mu fara ɗaukan wasu mawdu'ai waɗanda suka shafi rayuwarmu, waɗanda suka shafi ci gabanmu, waɗanda suka shafi gyara wasu abubuwa da suka lankwashe a cikin tsarin tafiyar rayuwarmu, musamman a babubbuka da suka shafi abubuwa guda uku waɗanda na'am ba su kaɗai za mu tsaya a kansu ba, amma dai akwai abubuwa guda uku waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda su ne kaman wato duwatsu guda uku, turaku guda uku, ko ka ce duwatsu guda uku wanda da su ne ake yin murhun dafa ci gaban al'umma. Akwai abubuwa guda uku wanda in baka same su ba, kun san tukunya a yanayinmu na al'ada idan za a zo a ɗaura ta akan murhu na gida, akan yi dutse guda uku, wanda in ka sa guda biyu tukunyar ba za ta zauna ba. To haka ci gaban al'umma da bunƙasanta dole sai an samu abubuwa guda uku. Na farko ɗaya daga cikinsu shine ilimi. Al'umma dole sai tana da ilimi. Ilimin nan kuma mai amfani duka, kamar yadda Malam Sa'adu Zungur ya faɗa, mu dai ilimi muka tambaya ko a London ko a Arabia, ya ce ilimi mai amfani duka inda addininmu ya rataya, in fa addini ya raunana babu alheri nan duniya. Da haka ilimi mai amfani na duniya da na lahira. Sai kuma abu na biyu shine abin da ya shafi babin tattalin arziki. Abin da ya shafi tattalin arziki dole sai da shi. Sai abu na uku, jagoranci. Waɗannan abubuwa guda uku idan babu su al'umma ba za ta ci gaba ba. To yaya za mu yi mu ci gaba da tunani, mu yi tsarin da watakila daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 20 ko shekara 50 ko shekara 100 al'ummar mu za ta ci gaba a waɗannan ɓangarori guda uku, waɗanda idan ɗaya yana nan saura ba sa nan akwai matsala, dole sai an same su tare, amma kuma kowanne yana taimakawa ɗan uwansa. Ilimi na taimakawa tattalin arziki, tattalin arziki na taimakawa jagoranci, jagoranci na taimakawa ilimi, ilimi na taimakawa jagoranci, jagoranci na taimakawa tattalin arziki. To sai mun tsaya mun yi dubi mai kyau a wannan babubuka, mun yi tsare-tsare insha Allahu a matsayin mu na al'umma, sannan mu iya cirewa kanmu kitse a wuta kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗi. Muna fata Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya mana wato Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan shiri, Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.